Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari cikakken rahoton nan a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin akan batun rage kuɗin man fetur da kuma yadda ƙasar Nijar ɗin take tafiya a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma batun rage kuɗin man fetur ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda halin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya a halin yanzu na tsadan man fetur da ake fama da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kam Abdurrahman Tchiani, ya yi ƙoƙari ya rage kuɗin man fetur ɗin, wanda a yanzu haka lamarin ya jawo cece-kuce a kan rage kuɗin man fetur ɗin. Wasu da yawa sun ji daɗin yadda Abdurrahman Tchiani ya ji kukan talakawa ya rage musu kuɗin man fetur ɗin. A yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji dukkan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar ɗin.
Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 21 ga watan Yuli na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da jihar Damagaram, inda har yanzu ragin kuɗin man da gwamnatin ƙasar nan ta yi a makon da ya gabata ke ci gaba da jan hankalin jama'a. Wasu daga cikin Damagarawan da abokan aikinmu suka tuntuɓa sun yaba ma gwamnatin dangane da wannan mataki da ta ɗauka, inda suka nuna jin daɗin su ƙwarai da gaske.
Gaskiya tabbacin wannan alkawari da aka yi kuma aka cika, wallahi babu abu ne mai daɗi. Saboda yanzu wajen shekara 12 da rabi 'yan Nijar suke jiran ya kasance wani kuɗin mai ya rage. To yanzu da ya kasance an yi an haɗi kuma sai yan suka cika alkawari, sai mu ce alhamdulillah. Muna godiya ga shugabanninmu, muna godiya kuma ga 'yan premier minister mu da sauransu. In kuɗin mai ya rage, dole duka wasu abubuwa ci maka da sauransu duka za cikin iko na za ga sun rage. Kenan babba abu ne wanda za mu yi alfahari da aka yi shi a cikin ƙasarmu. Sai mu ƙara godiya ga CNSP. Na fari a gani na a sa wajen noma, na biyu a sa wajen kula da ilimi, in so kuma na uku ana iya sawa kula da lahiya. Su biyu wannan su ne masu muhimmanci, in so kuma lahiya ya biyo baya.
Gwamnati ta iya ƙoƙarinta ita ma, tunda an rage kuɗin mai kenan din da aka ce mai yayi tsada, daman abinci wajen transport za a sha wuya. To alhamdulillah, tunda yanzu ta rage, muna fata kuma muna addu'a yan kasuwar mu su ma su kama mu, tunda mai an dan rage shi kenan su ma kamata a diba a gani talakawa masu sayan shinkafa. Sayan shinkafa ta zama sai gidan wani da wani sai biki. Kenan ya kamata su ma yan kasuwa su tausaya mu yadda mai gwamnati ya rage mai, mu ma su mu adalci wajen kayan abincin suhuri. Kenan muna fata shi ma Allah Ubangiji ya ka sauƙi a kan shi. To alhamdulillah, kuma Allah Ubangiji ya kamo mu ga hanya inda za a samu kuɗi. Wannan kuɗi da ya su zo ƙasa cikin Nijar, ana son ci gaban talaka. Ɗaya a zuba shi ta kan hanyar transport yadda za a yi cimaka ta shigo da sauƙi. Allah ya kamo mu sauƙin abu. Talakan ya ji daɗi, gwamnati ya ji daɗi. Kuma kashin na biyu wajen taimaka ma karatun yara ƙanana, su ma wannan gurin muna so gwamnati ya gwadamta jarumtar shi, saboda yau duk ƙasar da yara ba su da ilimi babu inda za ta tai.
Ce yau an rage mai ma essence ma, wanda shine dai muke cikin zirga-zirga a kullum wanda muke shan shi. An rage kusan dala 8 da wajen tamma ɗaya aka rage. Kenan wannan ba mu taɓa gani ba, a yanzu ne muke jin daɗin ke an rage mai, mu za mu je station mu je mu sha mai, da maimakon mu je na irin na cuwa-cuwa wanda ake ɗauka, wanda ga yana yanzu a station an rage mu wajen kusan dala 8 da tamma ɗaya. To alhamdulillahi, muna goyon bayan wannan tahiya da ake yi, kuma Allah sa kuma gaban nan ma adda da zamu kara manya ƙara ragewa ma alheri ya shigo ƙasa. To wannan kuɗi inda muke so a sa shi ƙoƙarin wannan mulki na CNSP, abinda muke so yanzu harkar abinci, harkar noma, abin ƙasashe yadda ya kamata. Inda ƙasashe wanda suka ci gaba wannan harkar noman ranin ne. To yanzu mu ya kai yanzu ne sai na da ta kawo muka fara lura da muhimmancin kiwo da noma yadda ya kamata.
Wannan dai kuɗi da aka samu ƙasar mu da za ta samun shi na FME, gaskiya muna buƙatar shi ta sa shi saman education. Kenan aka samu halu aka yi injectan wannan kuɗin cikin santé, shi ma cikin kiwon lahiya, kenan shi ma nan za a ƙara ci gaba. Hallo kuma da wani na uku, wannan bisa agriculture, bisa fannin noma, tunda ƙasa ba ta yi sai da noma, sai da abinci da kiwo da sauransu, kenan nan ma talakawa sosai za mu ji daɗi.
Daga ragin kuɗin mai mu zo ga ragin kuɗin shinkafa, inda ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigowa da fitar da kayayyaki ga ƙasashen waje ta tabbatar da cewa kuɗin shinkafan zai dawo daga jikka 16.5 zuwa jikka 17 na sefa. Hakan ya biyo bayan samuwar da shinkafa ta yi a cikin kasuwanni, in ji shugaban ƙungiyar Alhaji Sani Shekarau Garo.
Lallai abin da ya faru shine yau kamar kwana 4 haka nan zuwa 5, sojojinmu na Nijar sun ƙoƙarin da suke duka sun shigo da kaya namu irin yadda ya kamata. Mun gode, Allah saka musu alheri. Yanzu ya rage gare mu in ka sun ga shigo za a yi da su. Saboda manyan-manyan masu kayan duka waɗanda da kayan duka sun shigo da kaya. Kenan ba nan garin Yamai ba, duka region na Nijar sun aika kaya ko ina. Ko ina babu wani region da ba aika musu motoci ba ka tabki can kuma suna saidawa kuma da rahusa. To yanzu tun ana samun shi 700 ta sami ragowa. Idan ke tun ta sami ragowa yanzu kuma in ta shigo kaya suna isa kaya, dole kayan su saba ƙasa. Ta kare ta koma kamar 17. 17. Akwai wata ma ana samun ta 16. Kamar muna da wata Nijar ake yi nan ƙasar sayi, ni dai yana da ita ƙasar sayi ake ta da lambar sayi, ana samun ta 16. Waje na yana da ita kuma na san garin gado haka ne. Kuma nan da gaba dole ta rage. In ka ji an ce kasuwan tsada babu su ne. Shinkafa da muke ci kwanakin baya mutane ba su gane ba ne. Ai ba dai ba ce dai da shinkafa mu, kuna jin dutsen da ke gare ta. To tunda muna mace dole mutanen mu su saye su saida dan kar a ce sahiya ta waya ce babu shinkafa cikin kasan nan. Yanzu komanda ɗinmu ya zo kuma ɗan suna kama mana nan ƙasashen waje da ke shigowar shinkafa har mun ka samu mutanen sun kai komanda sun ka zo yanzu. Allah saka musu da sai muna ƙoƙari dan daga Burkina na aka sako mana shinkafa kamar mi mun yi amfani da ita, amma yanzu mun cin mata manyan manyan yan kasuwa sun kawo shinkafa. Kuma fannin masara da hatsi da dawa da wake, yau akwai masara, akwai hatsi, akwai dawa, kuma kowa sani su ma sun sabko yau zaman da ake yi. Tun da kwanakin ba sun kai 40 da wani abu, yau na ganin kana da 40 ko 40 ba wani kana sayan buhu don ki kaya duka sun rage.
A garin Lokoko da ke cikin gundumar Tsibiri a jihar Dosso an shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wani ɗan asalin garin na Lokoko ne, Alhaji Adamu Mummuni, wanda aka fi sani da sunan Zamani, ya ɗau nauyin shirya wannan sabka ta Alkur'ani wadda ta samu halartar shugaban gundumar ta Tsibiri. Bizo Abubakar ya haɗa mu na rahoto.
'Yan ƙasa na ci gaba da ƙara ƙaimi a cikin ƙoƙarin da suke yi na wayar kullum domin ƙara danƙon zumunci da kuma tallafa ma ƙasar mu Nijar ta hanyoyi daban-daban. Kamar misalin wannan taro da aka yi a ranar Juma'an nan da ta gabata a garin Lokoko, inda al'ummar musulmi da dama suka tattaru domin karanta Alkur'ani mai girma da salloli da kuma addu'o'i ga ƙasar mu Nijar domin Allah maɗaukakin sarki ya tsaya mata a cikin kokowar da take yi da makiyanta baki ɗaya. A wannan taro dai an samu halartar prefe na gundumar Tsibiri da ke jihar Dosso, cewa da Ali Amadu, sannan da mai garin Lokoko Aliyu Ango Najaba.
Da kuma mai martaba sarkin Takatsaba cewa da Adamu Falke.
Taruwa da an ka samun kai bisa ga alferin da aka tanada don wannan ƙasa tamu ta Takatsaba, don wannan ƙasa tamu ta Nijar gaba ɗayanta. Allah shi albarka. Wannan shugaba namu firifi, Ubangiji Allah ya sa gama lahiya. Allah ka sa bawan kai gama lahiya. Duk abin da yake nuhi cikin zuciyar shi na alferi, Allah ka ida mai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahotannin, na san cewa ka ji abubuwan da suke faruwa a kan lamarin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan labaran da suka saurara a kan ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar ɗin da kuma rashin ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suna gode wa shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo musu ci gaba a ƙasar tasu ta Nijar. Muna fatan Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.